Matsayi ki gam, 'yar uwa, kamar yadda ɗaukar miki alƙawarin cewa zan kawo muku magunguna ƙwaya ɗaya ɗaya har guda 10 wanda suke kawo matsi ga mata a cikin gida ba tare da sai kun je kasuwa ko kun je Islamic chemist kun siyo ba, har ku siyo wani abin da ba ku san da me aka yi shi ba. Wannan da kanku ne za ku yi. To a wannan shine kashi na tara, sauran ƙwaya guda mu gama mu shiga kuma wani darasin daban. A wannan kashi na tara ɗin, menene ake yin amfani da shi? Na farko, za ki nemo ganyen magarya wanda yake mai kyau, wanda bai sha rana sosai ba, ma'ana tsanwa. Idan kika nemo shi, sai ki kasance kin daka shi ya daku, ya yi laushi luƙui kamar yadda kika gani ko kuma kamar yadda kika sani. Daga nan gurin sai ki ajiye mishi gefe guda, sai ki nemo mun kankana. In kika nemo mun kankana, sai ki kwankwatsa ta ko kuma ki dama ta, ki matse ruwan da shi ne za a kwaɓa wannan ganyen magaryar da shi. A ina ake yin amfani da shi? Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke ce muku tree green. In ba ku san tree green ba, zan kawo muku shi a nan gaba in Allah ya yarda. Sai a riƙa ɗaukar wannan kwaɓaɓɓen abin nan, sai a riƙa lakuta shi a wannan guri mai alfarma. Minti 30, minti 20, sai a riƙa wankewa. Bi iznillahi ta'ala, tsakanin 'yan kwanaki kaɗan guri zai matse ya yi ɓam da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Ga wanda bai ga na ɗaya ba har zuwa kan wannan na tara ɗin kafin a kawo na 10, zai iya komawa yanzu, suna nan, watakila su fi mai sauƙi akan wannan. Ni a darkana ina godiya.